Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanmu da Juma'a. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Mai magana Hannatu Bashir, CEO Hanan Sanati Concept, CEO La Hanan Idri. Jama'a, ina so na yi amfani da wannan damar na yi godiya. Na ga addu'o'i gaskiya. Na ga addu'o'i, na ga addu'o'i. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sassaka wa kowa da alkhairi. Na ga posting ɗina, wasu ina iya ba da ansa, wani ma har ya wuce ban kula na ba da ansa ba. So jama'a, duk wanda ban ba da ansa ba, an ban kula ba ne. Kuma na ji matuƙar daɗi. Jarabawa ta same mu, jarabawa tana kan kowa, mun sani, kuma kowa ba bai isa ya tsallake ƙaddararsa ba. Yana ɗaya daga cikin ƙaddarar mu, kamar yadda na faɗa, Allah ya yi sai mun yi, kuma Allah ya yi wani dalili zai zo da gurin zai tashi. Fatan mu shine Allah ya ba mu ikon yin wani. Yadda Allah ya ba mu iko da zarafi muka yi wannan, to muna addu'a, muna addu'a Allah ya sa wannan abin ya zama mana alkhairi. Allah ya ba mu ikon yin wanda ya fi wannan. Na ga irin wa'annan addu'o'in da dama, wallahi sai da na kwanta a ɗaki na rasa me zan ce. Na ga addu'o'i ta WhatsApp, wasu ta TikTok inda na yi posting, wallahi sai da na rasa abin da zan ce. Na gode, na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Ba za mu iya cewa asara ita koya take ba ta da daɗi. Alhamdulillah, Allah ya shiga cikin lamarin da abin ya faru. Jarabawa ce, asara ta zo sosai. Na san na yi asara, amma cikin ikon Allah mun dai ji ba daɗi, amma abin bai wani dame ni cancan ba, saboda kawai na san daga Allah ne. Ba yadda za ka yi, baka isa ka canza ƙaddarar rayuwarka ba. In ka shiga ɗaki ka kulle kanka, ka rufe, kai ta kuka, ka daina komai, ka daina walwala, ka daina cin abinci ma, ba zai hana komai ya faru ba, ba zai kuma canja komai ba. Duk abin da zai faru ya riga ya faru. Fatan mu dai idan abu ya faru kawai irin wannan, mutum ya kalla ta ina zai, ta ina, me zan ya Hausa take, me za ka yi kuma a gaba, ba ka dinga waiwayar abin da ya faru a baya ba. Mutukar za ka ci gaba da waiwayar abin da ya faru a baya, to zai hana ka yin wani abin da za ka yi a gaba. Eh to, sai kuma a ƙarshe ina so ne magana ɗayan biyu akan wasu da na ga ba su fahimce ni ba. Abin da nake nufi cewa ban ki ba, yes, ga inda muke guiding ne na gwamnati, mun sani. Bakwai abin da nake kalla shine wani guri ne wanda ba da haka kawai na je na ce zan fara sana'a gurin ba. A'a, da yadda gwamnati take muku leasing din guri, ku je ku yi kasuwanci a gurin. At least idan za a tashe mu, muna kallon wani abu da ya kamata a mana adalci. Duk inda aka zo aka ce ka tashi a sati 2 ba, yaushe ka fara neman guri, yaushe ka tattara kayanka? Duk ba mu ki ba, mun fahimci cewa eh, wani abu ne wanda dole sai mun yi, ba mu da abin da za mu yi, mun yadda ma za mu tashi a sati 2, to a mana uzuri, sati 2 ma yayi mana. A kwana 8 aka zo aka rushe. To me amfanin takardar da su Ministry of Environment suka rubuta suka ce mana mu tashi nan da sati 2? Kenan takardar has no use, ba ta da amfani. So ba wai ina ga wasu da ba su fahimci mu. Na ga wani ya mun wani rubutu a WhatsApp ne, ya ce waye waye menene, dama wani guri ne, ai dama kusa na gwamnati aka ramu, mun san na gwamnati ne, amma leasing aka yi, gwamnati ta yadda mu je gurin mai kasuwanci, muke biyan gwamnati haraji duk shekara. To ba mu ki ba, duk sanda gwamnati take da buƙatar gurin ta dama ta tashe mu, haka ne ta tashe mu. Amma abin da muke nufi, in za a tashe mu sai a dube mu ma cewa yes, wani abu ne ba bayan kan wa muka zo muka yi. Ko gida ne ka ba mutum haya, notice ɗin wata nawa kake bashi gidanka ka ce ya tashi? Yanzu ka ba mutum haya gidanka, ba gidanka ba ne, amma za ka bashi notice ɗin ya tashi, za ka ba notice ɗin sati 2 ne ko kwana 10 ka ce ya tashi? To mu fa duk ba wannan ba ne. Ni problem ɗina kawai, har ga Allah, wallahi ran da suka zo ma suka yi wannan barna, ni ana goma zan kwashe kayana ne. Dan na muka ga yawa yara, na ce daga yau idan mun fito mu daina yin aiki. Gobe ran Monday aka yi abun on 8, na ce musu on 9 mu fito mu kwashe kayan mu, on 9 mu kwashe. In ba mu gama abu on 10 mu gama, tunda notice ɗin su, deadline ɗin su on 12 ne suka ba mu takarda. Ban iya posting da hoto, video takarda ba, da na ɗauko takardar na saka a gefen hotona. Na ce wa yaran restaurant ina daga on 8 mun daina fitowa aiki, mun gama, mun rufe insha Allah. On 9 mu kwashe kayan mu, in ba mu gama ba on 10 mu gama, tun notice ɗin su yana saura kwana 2 ya cika mu kwashe guri. To on 8 ɗin wallahi ina kwanci yaro ya kira ne ce gashi nan an fara dosa ire. So babu komai, wani abu ne ya riga ya faru. Masoya da addu'a, na ji daɗi, na gode, na gode, na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci. Abin da ya faru kuma Allah ya kiyaye gaba. Addu'o'in ku ko ya ƙara bani wani ƙarfin gwiwa, na ƙara samun wani ƙarfin gwiwa da ƙaimin cewa yes, bai kamata a ce na karaya ba, ya kamata a ce yes, na yanzu na fara jin cewa ina da ƙaimi, yanzu na fara jin cewa ya kamata in sake wani sabon lahanan ɗin da ya fi wancan. Fatan mu Allah ya ba mu ikon yi, Allah ya ba mu yadda za a yi. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, Allah ya bubbuɗa wa kowa, Allah ya ba wa kowa sa, Allah ya ba wa kowa nasara.
Allah ya tsare mu da mummunan kadara, Allah ya tsare mu da hau, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu cika da imani, Allah kuma ya sa mu cika da kamar la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina kowa fatan alkhairi, wasalam.